Matsala ta 17, malam ya ce birrul walidain wasiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kyautata wa mahaifa, uwa da uba, wasiya ce da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ba da. Annabi ne mana wasiya da mu yi haka. Jama'a, don Allah, ko ba a kara ba, a ce wasiya manzon Allah ya babban abu ne ko ba babba ba? Wali hadisi Abi Darda, daga hadisin Abu Darda radiyallahu anhu, qala, ya ce ausani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi tis'in. Manzon Allah ya umurce ni da wasu al'amura guda tara. Wasiya ya mini, ya ce kar na yi wasa akan abubuwa taran nan. Hadithin iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha na Fadilatu Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadithi na 1447. Manzon Allah ya ce na farko abubuwa guda tara, ya ce la tushrik billah, kar ka kuskura kai wa Allah shirka da wani abu, kar kai wa Allah tarayya da wani abu. Wa in ita wa hurrikta, ko da za a riƙa yankan jikinka gunduwa gunduwa dan ka zama mushriki, manzon Allah ce kar ka yadda. Wa hurrikta, ko da da ranka za a sa wuta a jikinka ana kona ka dan ka zama mushriki, annabi ce kar ka kuskura ka yi shirka, kar ka yi ta. Yanzu ga modern shirka, har yanzu akwai masu zuwa wajen bokaye da 'yan duba da matsafa. Akwai wanda bai yadda zai iya samun kaza ba sai boka ya duba masa. Duka shirka ce, saboda wannan abin Allah ta'ala ne kadai ya sani. Kuma ka je gaban mutum, shi zai baka abu, amma kuma kuɗi wai kai zaka bashi. Ya ba wa kansa kuɗin mana, ba sai ya zauna yayi ba. Ai wayo yake maka, baka da dabara ne. Kai zaka bashi kuɗi, shi kuma zai baka kaza da kake nema. Ya ba wa kansa kuɗin mana, bai fi shortcut ba? Kuma ka yadda har wani a yi rashin sa'a boka ko matsafi ya hana shi sallah. Akwai wanda bokaye sun sa sun yi mu'amalar aure da iyayensu mata, saboda bokaye da aljanu suke ya aiki. Aljanun nan yawanci kafurai ne, ba su yadda su yi wani abu sai sun sa mutum ya rabu da Allah kwata-kwata, babu alaka tsakaninsa da Allah na imani. Shi yasa duk abin da kake nema, aure ne, haihuwa ne, sana'a ne, aiki ne, mulki ne, kaza kaza ne, ko me kake nema a duniya, nemi auren Allah. Shi kadai yake bayarwa. In Allah ya baka, wallahi duk duniya ba za ta iya hana ka ba. Idan Allah bai baka ba, wanda ya isa ya baka. Ran da ka san wannan, ka huta, ba abin da zai dame ka. In ka samu, Allah ne; in ka rasa, Allah ne. Dan adam bai isa ba. Bahaushe ce in kura na maganin zawo, ta yi wa kanta mana. Duk wani mutumin da ka gani da wata ni'ima, shi ma Allah ne ba shi. Dan mai iya ne kafin ya samu akwai ran da ya rasa, ko bayan ya samu akwai ran da zai rasa. So duk ni'imar da kowa ke ta daga wurin Allah ne. Ka nemi a wurin Allah, Allah zai iya baka. Babu zunubin da ya kai shirka girma a wurin Allah, kuma shirka ne zunubin da Allah ta'ala baya yafe wa mutum. Akwai misali, wa zai bani misali a Qur'ani? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan misali yayi. Wani sura kenan? Suratul Nisa, aya ta nawa? To ina ga wuri biyu ne ma. Akwai a aya ta 48 da aya ta 116, ƙarshen su ne kawai ya saba, amma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, duka wannan ayoyin haka suke. Na biyu, wala tatrukanna salatal maktubata muta'ammidan. Annabi ya ce masa kar ka kuskura ka bar sallah ta wajibi, maktuba, ta farilla, muta'ammidan, da gangan. Wa man tarakaha muta'ammidan, duk wanda ya bar sallah da gangan, bari'at minhu dhimma, ya riga ya kuɓuta daga zimma ta Allah. Misali, hadisai sun fi shurin masaki da suke nuna alkawarin da ke tsakanin ɗan adam da mutum shine sallah. In ka kiyaye sallah, Allah zai kiyaye ka. Musamman sallar asuba, in ka kiyaye ta a wannan wunin, duk wani bala'i da aka kulla maka, Allah ta'ala zai rusa shi. Allah zai zama shi ya jibinci al'amarinka in ka kiyaye sallar asuba a cikin mai akan lokacinta da duk shari'a, abinda shari'a ta dora a kanta. Duk abin da yake a wuninka, Allah zai kare ka akan sallar asuba. So babu wani abu mai girma a wurin Allah da ya kai sallah bayan tauhidi. A ɓangaren ibada, sallah ce.
To yasa ba a wasa da sallah a musulunci. Ko ɗaura mutum aka yi upside down, kansa na ƙasa, kafa na sama, tsirara, idan lokacin sallah zai fita, a hakan sai ya yi sallah. Ko da nuni sai ya yi. In za ka yi a tsaye ka yi, ba za ka yi a ba zauna, a kwance ne, a kowane hali kake, ba a barin lokacin sallah ya fita. Ba za ka iya ba, kana ɗauran, kanka na ƙasa, a haka za ka yi ta kaddara, ka yi karatu, ga ka kayi ruku'i, ga ka kayi sujada. Ita sallah ba a barin lokacin ta fita. Mafiya yawan malamai mutahaqqiqun sun tabbatar da cewa in mutum ya bar sallah da gangan ta wuce, ko ya yi ta daga baya, Allah ba zai karɓa ba. A ɓangaren akwai malamai suke ganin ya rama, ya yi ta tuba. A ɓangaren ƙarfin hujja, ko ya yi, Allah ba zai karɓa ba. Wannan shi da abin da ya fi ƙarfi na hujja. Ita sallah ba a barin lokacin ta fita. Kana kan jaki ne, kana cikin mota ne, kan keke ne, kan mashin ne, kan jirgi ne, in lokaci sai an tashi an yi sallah. In ba zai ba, a kan siddin ka sai dai kai sallah, ba za ka bari lokacin ta fita ba. An maka sauƙi, kana iya hada azahar da la'asar ko magariba da isha, duka suna iya haɗuwa a lokaci ɗaya. Kai jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, ka yi su farkon lokacin azahar ko ƙarshen la'asar, ko kai farkon lokacin magariba, ko kuma ka yi wajen lokacin sallar isha, amma dai dole sai an yi sallah. Kuma ka duba duk inda Allah ya kira siffofin bayinsa masu da zai musu rahama, ko kuma muminai ko masu takawa, inda ya yi bayani akan siffofinsu, to dole akwai sallah a ciki. Ka je ka duba Qur'ani, ina da wurare ɗaya zan baka sun kai 17 manya-manya. In dai Allah ya kira siffofin masu imani, ya yi bayanin su ne kaza da kaza, sai an kira sallah. Duba farkon Bakara: zalikal kitabu la raiba fi hudan alladhina yuqimuna salata. Kaga san da ya kira. Duba farkon Mu'minun da muka kira da su, qad aflahal, aya ta 2, khashi'un. Aya ta 10 ya ce walladhina hum ala salawatihim, magana sallah ake. So in ka tafi farkon Luqman haka ne, farkon Namli haka ne, in ka dawo baya cikin Suratul Hajji haka ne. In dai an kira sifofi, in ka tafi ƙarshen Furqan, a Furqan hatta sallar nafila an kira a ciki. So ita sallah muhimmiyar al'amari ne. Ita ce al'ahadul ladhi bainana wa bainallah, shine alkawarin da ke tsakaninmu da Allah. Ita sallah in ta gyaru, ta yi kyau, aka kiyaye ta, to za ka ga mutum ko a kansa yake so ya zama shaidani, sai ka ga Allah ya kare shi. In ba ta gyaru ba kuma, duk yadda mutum ke so ya zama na ƙwarai, sai ka ga shaidan shaidan a jikinsa. Na uku, manzon Allah ya ce wala tashrabanna al-khamra, kar ka kuskura ka sha giya, fa inna ha, domin ita giya, miftahu kulli sharrin, ita ce mabudin dukkan sharri a duniya. In mutum ya sha giya, kusan babu laifin da ba zai iya yi ba. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ya ka kisar wani mutum da aka tilasta shi a sabon Allah sai yayi guda uku: ko yayi zina, ko yayi kisan kai, ko ya sha giya. Akai akai sai yayi ɗaya. Da aka kai shi bango sai zaɓi ya sha giya, yana ga a nan bai taɓa haƙƙin kowa ba. Da ya sha giya sai ya zo ya faɗa ya yi zina. Ya gama zinan, ya je auka wa mahaifiyarsa a giya. Yana cikin giyan da aka zo za a hana shi, wanda ya zo zai hana shi kuma sai ya kashe shi. Kaga dalilin shan giya ya yi zina, ya koma ya auka wa babarsa, sannan wanda ya zo zai hana shi kuma ya kashe shi, ya yi kisan kai ɗin. Shi yasa hadith ya ce fa innaha miftahu kulli sharrin, mabudin duk sabon Allah a duniya shine shan giya. In dai mutum iya shan giya, to za ka ga duk wani laifi, ko ya bayyana ko bai bayyana ba, yana aikata shi, saboda giya miftahu kulli sharrin ne. Shi yasa Allah ya kira giya daga cewa aikin shaidan ne. Wa zai bani misali? Rijisun min amalish, me farkon aya? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijisun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Wani sura kenan? Ma'ida. Aya ta nawa? Aya ta 90. Jazakallahu khairan. Zai zama 90. Kaga innamal khamru, da giya Allah ya fara, sai ce wannan hayaniyan shaidan ne. Sai ce in kuka nisanci giya to za ku rabauta. Sai Allah ya gwama rabautuwa da nisantan giya. Kuma hatsarin giya da Annabi ya zo magana akan sallallahu alaihi wasallam, Mutane 10 da ke da alaka da giya gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi da ya ce Allah ta'ala ya tsine musu. Wanda yake sarrafa giya, Allah ya tsine masa. Mai shan giya, Allah ya tsine masa. Mai kawo giya, Allah ya tsine masa. Mai murza ƙwayar da ake giya, Allah ya tsine masa. Mai gadi zama a wurin da yake hidimar giya, Allah ya tsine masa. Mai sai da ita, Allah ya tsine masa. A cikin Sahih Sunan Abi Dawud, littafi na 2, hadisi 700, sanda ya kira group goma goma na bai ce duk Allah ya tsine musu akan giya. Dukkaninsu guda 10 nan, duk wani wanda yake da wata alaka da giya ya shiga cikin tsinuwar. Saboda me? Saboda ce mifta na dukkan sharri da ake. In dai sharri ne, to idan dai aka yi maganan giya, magana ta kare. Allah ta'ala ya kare. Kuma gashi ya tabbata a sunna, wanda ya sha giya ba a karɓar sallarsa na me? Kwana 40. Sai yin hadisi ba iya cikin sahiha, Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi 709. Duk wanda ya sha giya 40 days, kwana 40, Allah ba zai karɓi sallarsa ba. In yayi ba za a karɓa ba, in bai ba ana bin sa bashi. Kwana 40 ya tabbata suna, Allah ba zai karɓa ba. Don haka Annabi ya ce kar ka yadda ka sha giya, ita ce mabuɗin dukkan sharri. Na huɗu ya ce wa ati walidaika, ka yi biyayya zuwa ga mahaifanka, mamarka da babanka. Wa in amaraka an takhruja min duniyaka, inda zai iya yiwa su ce maka fita a duniyan nan gaba ɗaya, completely ka fita a wannan duniyar, Annabi ya ce to ka fitan za ka iya. Ya ce fakhruj lahuma, fita gare su in suka ce fita. Abinda soja ke cewa wai obey before control. In babanka ya ce fita, sai ka zauna ka yi shirin fita, ka yi dressing, ka ce to zan fita, sai ka daka tsalle, sai ka faɗo, ce abba na yi ƙoƙarin in tashi saman fita na gagara. Amma abin da ke nufi shine wai duk abin da suka ce a yi ka kwatanta, sai dai su ga ya gagare ka, haka ake nufi. Duk abin da ba zai musu ka ce a karkace a'a wannan ba zai yi ba, a'a gwada su ga ba za ka iya ba. Amma kar ka tsaya ce kai ba za ka iya ba. Saboda me? Akwai abubuwan da hankali ba zai kama zai yi ba, amma dalilin biyayya ga iyaye sai Allah ya baka ikon yi. In ba biyayya ga iyaye ba, a cewa tabi'i, tabi'i ba, a cewa sahabi dan aljanna, iya cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, a ce in ka gamu da tabi'i ka roƙe shi maka addu'a. In ba biyayya ga iyaye ba, mai kai wannan? In biyayyar ka ta kai iyaka, sai ka zama waliyi baka sani ba. Abinda ba a zaton zai yi sai kai, sai ka ga yayi. Annabi ya ce in suka ce fita a duniyar nan, to fita. Na biyar, Annabi ya ce wala tunazi anna wulatal amr wa in ra'aita annaka anta. Wannan shine na biyar. Annabi ya ce wala tunazi anna, kar ka zauna kana jayayya da me? Wulatal amr. Suwaye wulatal amr? Shugabanni. Annabi ya ce kar ka riƙa jayayya da su, kar ka riƙa zagin su. Wa in ra'aita annaka anta, koda kana ga kai kai ne, ko kana ga kafi su ilimi, ko kafi su shekaru, ko kafi su tsoron Allah, ya ce kar ka tsaya kana jayayya da su. Wannan wasiya ce ta wa? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce kar kai, amma ya ce kar a musu nasiha, ya ce a musu nasiha. Idan kana tare da mai mulki, dole ka masa nasiha akan bin Allah da nisantan sabon Allah. Amma ya ake nasiha? Ya ake yi? Akwai hadithi cikin takhrij na Sharhu Sunna da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi da malamai da yawa sun tabbatar da ingantacce ne, hadisi na 1096. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi na cewa man arada ayyan sahali sultanin, ya ce bi amrin fala yubdi lahu alaniyatan. Manzon Allah ya ce dukkan mutumin da yake da shugaba zai masa nasiha, kada ya bayyana ta a fili, in ji manzon Allah, kada ya in public. A wani hadisin sai Annabi ya kawo cewa ma adamu fikum sala, idan ya tabbata shugaban yana sallah. Kaga kenan a musulunci akwai bambancin wanda yake sallah da wanda baya sallah. Dan ya ce ma adamu fikum sala, ko yana tsaye da sallah, ko kun ga yana sallah, ko kuma wanda suke wa da shi sun tabbatar iya sallah, ya sanya Shugaba da fa ya bihi, ya tabbatar a inda zai wa shugaba nasiha babu kowa daga shi sai shugaba. Fal ya bihi, ya keɓanta da shi. Ya ce fa in qabila minhu, idan shugaban ya karɓi nasiha, Annabi yake cewa fa zaka, shikenan an yi nasara. Wa illa, in bai karɓa ba, ya ce faqad adda ma alaihi, wanda ya nasihan ya riga sauke nauyin da Allah ya dora. So idan mutum ya yi nasiha, Annabi ya ce ko an karɓa ko ba a karɓa ba, ya sauke nauyi. Shi mai karantar da addini ko liman, Allah bai dora masa sai al'umma ta gyaru ba. Abinda Allah ya dora masa shine wajibi ya isar. Isarwan kuma ta yadda Allah ya ce a isar haka zai yi, ta yadda manzon Allah ya ce a isar haka za a isar. To amma Allah ba zai tambaye mai da'awa to me yasa kaza bai gyaru ba, Allah ba zai tambaya ba. Shi yasa idan ka duba cikin Kaifa Nakhtalif, banda wannan, in ka duba cikin Allamadnil Haya Alhalakatul Ula na Ali ibn Abdul Khaliq al-Karni Sheikh, yake cewa Annabi ya ce akwai annabin da Allah ya turo, da ya zo duk duniya har ya yi da'awa ya koma zuwa ga Allah, duk duniya ba wanda ya karɓi sako a wurinsa. Amma da ya koma ya ce Allah bai haramta masa ladansa ba. Wani annabin da ya zo duk duniya mutum ɗaya ya bi shi, amma da ya je wajen Allah an ba shi ladansa 100%. Wani mutum biyu suka bi shi. Annabi Nuhu a wata riwaya sai ya yi shekara 80 yake wa'azi, sai mutum ɗaya ya musulunta. A shekara 950 da a wani ƙauli mutane 12 ne suka karɓi saƙon Allah a bakinsa. Amma yana cikin ulul azmi minar rusul, annabawa biyar da suka fi kowanne daraja a wurin Allah yana ciki. Saboda me? Saboda haƙƙin mai karantarwa shine isar da sako ba gyara. Kuma isar da saƙon, Annabi ya ce fala yubdi lahu alaniya, kar ya bayyana, falyakhlu bihi, ya keɓanta da shi. Idan ya gaya wa shugaban ya karɓa ya yi, shi ya sauke nauyi, shugaba ya yi nasara. In bai karɓa ba, to shi mai wa'azi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Bayan wannan bayi da wani wajibi a kansa. Kawai laifin mai wa'azi ya sami mai mulki da ya dace wa nasiha bai ba, to wannan shi ne. Amma ba haƙƙinsa ba ne sai ya gyara al'amari. Haƙƙinsa shi ne mai ya yi wa'azi. Amma Annabi ya ce ma adamu fi sala, in kun ga shugaban yana sallah. Saboda me? Saboda a musulunci mutum da mutum haƙƙi na saba. Yanzu duk duniya a mutane wa fi kowa haƙƙi? Manzon Allah da waɗanda suka yi imani da abin da sai na biyu suwa? Iyayenka. To a tsakanin al'umma ma haƙƙin wani ya fi haƙƙi. So idan musulmi ya shiga cikin waɗanda suke ma adamu fi kuma sala, haƙƙinsa a musulunci ya fi na wanda baya wannan. Saboda haƙƙi haƙƙi ne. Duk wani mutum a duniya akwai matakin haƙƙin da yake da shi. Har abokin gabanka, maƙiyinka da bai da Allah bai, yana da haƙƙi a kanka. Amma me haƙƙin? Shine haƙƙinka masa adalci in ka samu amanarsa na hannunka. Amma babu haƙƙin sai ka taimake shi, babu haƙƙin sai ka ciyar da shi. Amma iyayenka na da wannan haƙƙin. Amma shi mai haƙƙinka maƙiyinka ne bai yadda akwai Allah ba, sai ka zama shugabansa. Haƙƙinsa ne sai ka masa adalci. Wannan shine haƙƙin da ke kanka. Bayan wannan wani baka da wani haƙƙi. Bai zama dole sai ka ɗauki kuɗinka ka bashi kyauta ba. Saboda me? Saboda haƙƙin bai kai ga haka ba. Mafhum? Tayyib. Da haka manzo Allah ya ce wannan shine haƙƙi. Idan muka duba musulunci kwata-kwata bai goyon bayan zalunci na kowane shugaba a duniya. Amma musulunci iya da tsarin yadda ake gyara barna. Ko da bitadriba in ka ɗauka tsinuwa da zagi zai iya gyara al'umma, da Najeriya ta fi kowace ƙasa a duniya. Malam Sufiyan ya yi khutuba sati 3 da ya wuce a nan, ya ce ɗansa ya tafi karatu Madina. Satinsa ɗaya a can da ya je sai ya bugo waya sai ya ce, kai baba, abin da na gani a Saudiya yadda suke yi wa shugabanni addu'a da nasiha da fatan alkhairi Allah ya shirye su. Ya ce inda tsinuwa ne zai gyara, ya ce da Najeriya ta fi kowace. Amma mu ga matsalolin mun gagara ganin bayan su. Kuma ka je Saudiya ka gani, ba za ka taba ga wani mutum ya magana ba in ba addu'a ba akan ƙasarsa. Saboda me? Ƙasar nan ba ta mutum ɗaya ba ne, duka tamu ce. Kuma ba wata ƙasa da a duniya nake jin tawa ce sai Najeriya. Yanzu ni min babin misal, Allah sani sau biyu ana bani damar citizenship na wasu ƙasashe da ina zaton a duk mutum 10 tara in aka ba su za su karɓa, amma ban taɓa karɓa ba. An bani, ban taɓa karɓa ba. Akwai ƙasar da ta buƙaci ni in zo in zama ɗan ƙasa, wallahi naki na ce ba zan karɓa ba, na Najeriya kaɗai nake buƙata. Kuma ‘ya'yana na hana kowa har a yanzu ya karɓi na wata ƙasa.
Saboda me? Saboda in na yadda na karɓi na wata ƙasa, ba zan damu da gyara ƙasata ba. Amma in ba ni da komai sai Najeriya, to dole zan yi ƙoƙari na gyara ta. So duk abin da kaga mun yi haka muka fahimci addini. In muka fahimci haka ne daidai, to wallahi duk duniya ba mai iya canja mu. Abin da muke shine me? Mu fahimci daidai. Shekara 2 ina karatu a nan, ai akwai dokar da na a wurin aiki na na haɗa lambar ɗan ƙasa da wasu abubuwa waɗanda bai musu daɗi ba suke ta'addanci. Akwai wanda ya wuto ya ce duk inda aka ganna Afirka a kashe ni, ba faɗa ba? Ya sa na juya da baya? Kun ga na zo na gagara karatu? Akwai wanda ya ga akwai damuwa tare da ni? Wallahi duk bala'in duniya ba abin da yake ajiye ni minti 1 sakan 60 ban yi bacci ba na tashi. Saboda in barazana na kisa, da duk nan kafin kusan da bana duniya. Tun ina documenting adadin barazanar da aka yi wa raina, na san lokacin da an rubuta sau 44, kuma babu empty threat, kuma babu wanda ya taba gana daina me nake yi. Kana iya barazana, amma ka gwada ka gani inda ni ne. Allah ba a taba yi aka canja ni ba. Ai an yi mutum nawa ne zaka masa wannan barazana ya ci gaba da abin da yake? Har yau na juya da baya? Na san raina a hannun Allah yake. Shi kadai yake da ikon da ya bani, kuma shi ke da ikon ya karɓa. Da ni duk duniya ba mai iya ikon ya ɗauki ran Isa sai Allah. Idan lokaci na yayi, wallahi ko a sujada nake sai na koma zuwa ga Allah. In bai yi ba kuma, wallahi duk duniya ba mai iya fitar da ni. Ina da'awa, akwai time da iyalina ta da makaranta tun ina Bauchi, ta ɗauki takardar da aka baka ce a daren nan za a zo a kawo mun ataka kashe ni. Ta shigo da shi ɗauka karanta. Ina azkar na da daga wa'azi a ƙauye, kafin na kammala na yi bacci, sai da asuba na tashin ga takardar. Abin ya dame tana ta mamaki, lokacin ba ta da ita ne ba. Ta ce a haka kai bacci? Ci to me dame ni? Ina irin wani yana hana mu bacci da ina za a yi? Ba haka muke ba. Da abu ɗaya ake canja mu, shine ƙarfin hujja. Amma wallahi in baka da hujja babu wanda ya isa. Wallahi babu shi, duk duniya babu shi. Sai da me? Sai da ƙarfin hujja. In ka kawo ƙarfin hujja, wallahi ba zan ɓoye maka ba, na fi ruwa lankwashewa. Amma bayan haka babu. So hujja kuma ne me? Qala Allahu qala Rasulullahi. Kuma ya zama ka iya buɗe takardu gaban malamai ka zauna, ba wai ka shiga Google ko wani abu ba. A'a, hujja ta malamai, yadda na buɗe ɗin nan kai ma ka buɗe ka kawo hujja. So mutum yana bautan Allah ne da yadda ya fahimci me? Ya fahimci addini. Yadda na fahimta da haka zan bauta wa Allah. Yawwa, irin barazana da muka gani akan hidimar addini, wallahi da ba ban rena wasu ba, amma wanda zai ga wannan barazanan yayi, akwai wanda ba sa shigowa Najeriya saboda tsoro. Amma ka taba gana fita a cikinta? Duk bala'in da aka yi a North East, ka taba gana cewa wai ba zan zauna a North East ba? Duk wanda ya san ni ya san duk ana cikin ma rashin tashin hankali zan fito da salloli 5 a masallaci. A lokacin a gidana ko ɗan sanda babu, ana ba wa malamai police a Bauchi, ana fitina. Ni an duk wanda yake Bauchi ya taba gana karɓa? In an ce kowa ya koma jin aikinsa, ku je ku ji da kanku, ku bar mu ji da kanmu. A gidana nake kwana, ni ban taba karɓan police ba a lokacin. Babu ko ƙwaya ɗaya a gidana. To ita rayuwa da hujja ake. In kaga mun abu, to haka muka fahimta. Wannan tsakaninmu da Allah muke. Sannan kuma barazanar da muka gani a rayuwa ba ma wai ta duniya ba, a ta rai gaba ɗaya muka gaya maka ba za ka iya bacci ba in ka ji ta. Wallahi dan tausayi ba za ka iya bacci ba. Irin abubuwan da muka shiga, amma kuna zaune a nan, ko magana ban taɓa yi bai shekara 2 na taɓa zuwa ma ne magana, kuma na taɓa hana yawo a Afirka. Daga lokacin a Afirka na shiga ƙasa kai 7 ko 8 suna yawo na. To menene dan adam zai iya ɗaukar raina ne ba Allah ba? Kuma addinin na wasa muke yi ne? Ai addinin ba da wasa muke ba. Allah ba da wasa ba ne. Wallahi addinin ba da wasa ba ne. Wannan hidimar addinin aure na tafi kowace ni'ima da Allah ya mun a duniya. Zan iya barin kowace ni'ima don wannan, saboda wannan ita ce aulawiyya a wurina. Duk ni'imar da Allah ya mun ba abin da nake jin daɗi kamar matsayina na almajiri da yake karatun addini. Ni ban ce malami ba ne, ban isa ba, akwai malaman, mu almajirai ne, amma ba kai saka ce mun jahili ba. Ba zai yi ka faɗa haka ba. Ba zai yi ka faɗa ba. Yawwa, ni dai ba malami ba ne, kuma ban taɓa zuwa gaban ku na ce muku ni malam ba ne, ko na taɓa? Ni almajiri ne. Almajiri nake. Haka malamanmu suka tarbiyyantar da mu, mu almajirai ne.
Maybe ku malamai ne, maybe ku malamai ne, ni ina magana akan kaina ne cewa ni gardi ne. Amin ya hayyu ya qayyum, amin ya rab, amin, amin. Wannan idan ka duba irin waɗannan approach na da'awa, kawai a hoto a yi ta zage-zage da sauransu. A farkon zuwan shari'a a ƙasar nan mun yi shekara ta 2001, 2001, 2002 wa'azin shari'a. Ina cikin wanda suka yi ta yawo duk ƙasar nan muke da'awa na wa'azin shari'a. Amma ya gyara al'amura? Ya gyara? Saboda ba haka manzon Allah ya ce ai ba a bisa ga fahimta ta. Bai gyara ba. Yanzu irin wannan ya kawo abin da ke faruwa a Yaman, shi ya kawo na Syria, shi ya kawo na Libya. Akwai wanda ke sha'awan ƙasarsa da koma irin waccan? Duk irin wannan ya kawo. Shi yasa duk abin da manzon Allah ya karantar in ba haka aka bi ba, to wallahi akwai matsala. So ana addini ne da ƙarfin hujja. In annabi ya ce mu yi kaza, sai mu yi. Ran da ka binciko na hadisin da ba mu san da shi ba, kace mana ga shi nan kuma ga abin da annabi ya ce a fili, muka duba sharhan da malamai suka yi, sai ka canja mu. Amma yanzu mun ga hadisai, mun zauna da manya-manyan malaman duniya a Saudiya, sun ce mana ba haka ba ne, ga yadda annabi ya karanta. Na zauna da Sheikh Saleh Fauzanul Fauzan, ya ce a ba haka annabi ya faɗa ba. Waɗanda muna ga sun yi jikoki da mu a haifi a shekaru da a ilimi, kuma duk duniya ta san malamai ne. To mu muna addini ne da me? Da hujja. Wancan abubuwan an yi su 2001 lokacin wa'azin shari'a, amma bai gyara al'amura ba. Saboda me? Saboda a yadda muka fahimta ba haka annabi ya ce a yi abu al'amarin ba. Duk yadda muka ga annabi ya ce ai wallahi haka za mu yi. In yau a masallacin nan kace kaka hadisi annabi ya ce a fita da lange, wallahi sai na gwada, sai mun gwada, saboda mu ba wanda muke bi sau da kafa sai manzon Allah. Kawai abu ya tabbata a bakinsa, malamai kuma su ce haka ne ma'anan hadisin. To aikinmu shine sami'ina wa ata'ana. Kowa a cikinmu zai bauta Allah da abun da ya fahimta ne. So abun da ka fahimta sai ka yi. Ni abun da na fahimta da shi zan yi me? Da shi zan yi. Allah ba zai tambaye ka a kaina ba, zai tambaye ni akan ka ba, amma zai tambaye ni akan kaina yaya na yi, kuma me ya ilmantar da ni, shin na yi daidai ko ban yi ba. Mafhum? Tayyib. Sai na shida, sai na gabe ce wala tafirra min az-zahab, kar ka gudu daga filin daga. Wa in halakta wa farra ashabuka, koda kuwa duk sauran mutane sun gudu sun barka, in za ka iya tsaya a filin daga kai ka tsaya. Wa anfik min taulika ala ahlika, ka ciyar daga taul shine alghina, daga arzikinka akan iyalanka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man yastati minkum taulan cikin Nisa aya ta 25. So ka ciyar daga arziki wadatarka akan iyalanka, kuma wala tarfa asaka an ahlika, kar kuma ka riƙa daga sanda akan iyalanka kana yawan dukansu. Sunna ta karantar da mu da cewa mutum ya rataye bulala a ina? A gidansa. Annabi ya karanta da mu hadithin ya cikin Adabul Mufrad, hadithi na 1229, yana cewa alliqu sawt fil buyut haythu yarahu ahlul bait fa innahu adabun lahum. Annabi ce ku riƙa rataye bulala a gida inda 'ya'yan gidan, yaran gida za su riƙa ga bulala in suna wucewa, saboda iya musu ladabi. Mun tashi muna kayana zauren mu akwai dorina ta mahaifina ta fata. In ka zo ka wuce, in ya kalle ta shi ba sai ce maka ba, za ka shiga taitayinka. Kuma duka dattawa da ba a raba su da me? Dorina ta fatan nan da aka dan mummurɗa ta da gashi gashi a jikinta. Amma ba dole ka ga an yi dukan ba, sai ta yi shekara ba a yi duka ba, amma daga sun je sai ga an ɗauko ta. To wannan sunna ne. Yara sai da ɗan barazana sai ka rataye ta a falon ka dorina, in suna suka ce kalli kalli, kuna son tashi ko? Sai ka ga bakinsa alaikum ya sulale. Ba sai ka saukar ba. In ka ce kullum sai ka saukar, to zuciya za ta bushe, sai su daina tsoron. Saboda yaro yana tsoron duka, dimo kuma ka zama kullum sai ka daka, to za a gari da baya tsoron duka, baya tsoronta. To kar ka kai matakin da kullum dukan ne sai ta ci tura matuƙa daga sai a musu ladabi da ita. Amma rataye wanda nuna ta suna motsi, to ku duba, kun ga dori nan ko kuna son tashi ne? Abba kar ka tashi. To kowa shiga taitayin sai ya isa. Amma ka zauna gida babu dorina, To akwai matsala. Dole sai akwai abun ladabtar da yara. Ba za a ladabtar da su kullum ba, sai dai a nuna musu akwai abun ladabtarwa, su shiga taitayinsu. Haka ake so. Sannan wa akhifun fillahi azza wa jalla, ka riƙa tsoratar da iyalanka a cikin haƙƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama kullum kana zama da iyalanka kana musu me? Kana musu wa'azi, kana jan hankalinsu akan bin dokokin Allah. Yanayin ɗabi'a na iyali, in babu wa'azi, su iyalai suna da son jin daɗi. Jin daɗin nan mafiya yawa ko na halal ne ko na haram ne, kaɗan ne ke cewa no. Haƙƙinka ne kai mai gida ka riƙa nisantar da su daga dukkan abu na haram. Ku yi haƙuri da duk abin da Allah ta'ala ya baku, ku yi haƙuri da shi. Shi nake kawowa. Idan aka ce za a kawo muku haramun, to haramun wuta za ta kai ku, ba aljanna ba. Kai haƙƙinka ne ka riƙa musu wa'azi. Ga irin Suratu Tahrim aya ta 4, ga ayoyi da dama a Qur'ani da Allah yake mana wasiya akan jan hankalin iyalai, kaman qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Wajibi ne a riƙa tsoratar da iyalai a cikin haƙƙoƙin Allah. Kar ya zama gidanka babu lokacin jin wa'azi. Ya zama a gidanka akwai tasha ta wa'azi da za a zauna lokaci a ji wa'azi, ko a kunna a rediyo, ko a ma waya ne. In ka ji wa'azi mai amfani a YouTube ne ko kuma a WhatsApp, ka tara iyalan sai ka ce na ji wani sako muhimmi, duk bai wuce minti 10 ba, 15, minti 5, sai ka zo da sai ka kunna ka ce kowa ya ji. In an ji, to me muka fahimta? Me muke yi daidai? To mu gode Allah. Ina muka kuskure? Sai mu gyara. A kullum a matsayin mu na yan adam za mu yi kuskure, kuma duk ɗan adam har ya koma ga Allah akwai room for improvement wajen kyautata alaƙar tsakaninsa da Allah. Ba ran da imanin mu zai kai geji wai mu ce yanzu mun kai 100%, wallahi babu ranar. A kullum duk wayewan gari akwai wata dama da ya dace mu ƙara ƙoƙari a kai. Musulmi na ƙwarai shine wanda shekaran jiyansa ba ta kai jiya ba, jiyansa ba ta kai yau ba, yau ɗinsa ba za ta kai gobensa ba. Bala'i ya kai bala'i idan ya zama jiyan mu tafi yau, kuma ya zama yau ɗin mu tafi gobe. Muna ƙara kusantan kabari, al'amari na lalacewa. Ba bala'i da ya kai wannan. Abinda Allah yake son mu da shine zama kullum gaban mu yafi bayan mu kyau. Wannan shine hanyar da za mu tsira. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abubuwa da muke karantawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.